Na'am.
Assalamu alaikum. Yi masu zo kai masu tambaya.
Ali, kira mana Abbas, wayata ni ta fashe. Kira mana Abbas, na tura ma lambar sa ɗazu.
Yanzu dai gashi wannan sun da shi sun fafasa mai kai.
Abbas. Na kira shi amma yana abin nan, ka ƙara kiransa, ni ba zan iya kiransa ba yanzu.
Za su kama rushe mana gidaje, duk gashi. Duk ga ma ga al'umma.
Ali, wallahi ba na tsoron komai fa a wannan abu. Wallahi ba na tsoron komai.
Kowa gashi.
Wannan jihadi ne wallahi. Ba na tsoron komai.
Kowa gashi. Wannan wace irin gwamnati ce? Me wannan? Da iyalinmu da komai.
Matata tana da ciki, an dake ta, an dake ni, an fasa mun kai. Saboda haka wannan bakin mulkin da ya kama da mulkin Fir'auna, Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa wannan abin da aka yi mun, ina fata Ubangiji
Su kamo shi mana. Ai sun san inda Ganduje
inda yake, su je su kamo shi mana, matsalar su da shi ne.
Mu nan ba
Duk wata ka'ida na cika.
Wai ina ne
Duk wata ka'ida na cika, ni ba dan siyasa bane.
Na Salanta ne.
Salanta ina?
Salanta BUK Road.
To me yake faruwa haka aka zo ana ta farfasa mutane?
Gashi duk suna Sun ce za su rurrushe mana gidaje.
Ana harbe harbe. Inna lillahi wa inna ilaihi
Wannan gidan abin da aka gina shi ya haura naira miliyan 800. Wannan gidan gashi. Sun zo sun ce za su rushe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zo mu je bakin gidan mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan makarantar legal ce inda aka zo ake ƙoƙarin rushewa, ana ta dukan masu gidajen da 'ya'yansu, an koro su.
Waya ta ce ta riga.
Ɗaya daga ciki ma gashi an masa jina-jina, an fasa masa kai. Malam, ya sunanka ne?
Sunana Ali Rabiu Adaka.
Me yake faruwa ne a nan cikin
To mun dai wayi gari da rana ɗaya an zo an yi mana namba. Muka yi ƙoƙari kuma muka je ofishin KNUPDA don mu tabbatar da me yake faruwa. Sun ce oda kawai aka ba su daga sama, ba su san komai akai ba, kawai sai dai an ba su oda ne akan su zo su rubuta gidajenmu. Mun kuma nuna musu cewar ga duka ka'ida mun riga mun cika, ga kuma shaida, wannan shaida daga gurin ku ta fita. Suka ce su dai kawai mu je mu yi ta addu'a. To mu ba san inda ake irin wannan abun ba, su ba da shaida kuma su dawo su ce sai dai mu je mu yi addu'a saboda Allah. Wannan abu da ake mana, Ubangiji Allah ya bi mana haƙƙinmu. Allah ya bi mana haƙƙinmu.
Amin Allah. Wayannan iyalai ne kenan da 'yan unguwa. Allah ya rufa asiri.